Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul ithnaini, yau Litinin ce, ma'ana lundi, 7 ga wata na 11 na Musulunci, Zulqa'ada, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 5 ga wata na 5 na Mayu, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, dalilin yin wannan bidiyo shine wato don gabatar da jin daɗi da godiya ga al'umma musulmi, masoyana, masoyan ƙasar Nijar, masu kishin su ga ƙasar Nijar ta ci gaba. Maza da mata waɗanda suka kira ni ga waya, waɗanda suka yi mini message, waɗanda suka yi mani vocal, waɗanda suka zo gidana takanas ta Kano, suna mana barka da alherin da ya same mu na kasancewa ɗaya daga cikin 'yan majalisar dokokin ƙasar Nijar, wanda za a ci gaba da aiki wajen gudanar da Nijar sabuwa da izinin Allah. Muna godiya, mun gode, mun gode, mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Idan aka ƙetara a waje, akwai ainihin 'yan Nijar, 'yan gwagwarmaya, 'yan kishin ƙasar Nijar, masu fafutukar su ga Nijar ta ci gaba, ta yi tsaye da cinanuwanta, wanda suka kafa ƙungiya ta Tous pour la Niger. Tous pour le Niger. To wannan gaba ɗayanku ina muku fata alkhairi. Wasu suna zamne a Libya, wasu a Misira, wasu a France, wasu da sauran ƙasashe na duniya daban-daban, duka 'yan Nijar. Muna godiya, mun gode, kuma Allah ya saka muku da alkhairi, kuma mun ji nasihohi da shawarwari da kuka ba mu. Allah ya kare mu daga talallaɓiyar sheɗan, kuma Allah ya sa wannan matsayi da aka ba mu ya kasance alkhairi a rayuwanmu, ya kasance alkhairi ga talakawan Nijar, ya kasance alkhairi ga ita Nijar. Sa'annan kuma, insha Allahu, muna godiya ga dukkan ɗaukin 'yan Nijar waɗanda ba ka iya kiran ƙasashe. Akwai 'yan Libya suna sahun gaba, sa'annan kuma su ma 'yan Abidjan sun ba da ƙoƙari sosai, sun nuna lalle tabbat yanzu suna kishin ƙasar Nijar, su ma sun zo da barkokinsu masu yawa. To gaba ɗayanmu, gaba ɗaya muna muku fata alkhairi, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Abin da muke roƙa gare ku na matsayinmu waɗanda aka sanya mu mu kasance 'yan majalisunku, waɗanda za mu riƙa kai ƙorafe-ƙorafen abubuwan da suke gudana a ƙasanmu ta Nijar, shine yanda kuka kira mu kuna mana addu'a ta alkhairi, to ko yanzu ku ci gaba da yi mana addu'a, ku ci gaba da yi ma ƙasanmu ta Nijar addu'a. Domin ita addu'an nan ita ce takobin mumini, kuma addu'an nan, roƙon Allahn da aka dage aka yi tsaye tsayin daka ana yi ba dare ba rana, shi ne yasa Allah ya kai ƙasar Nijar a wannan lokaci. In kuka yi dubi da yanda maƙiyan Allah, maƙiyan ƙasar Nijar, maƙiyan wannan jagoranci mai albarka na Majalisar Ceton Ƙasa ƙarƙashin jagorancin mai girma Général d'armée, Président de la République du Niger, Abdourahamane Tiani. Yanda aka yi wab, aka yi tunanin za a zaka a taushe, a murƙushe, a murkake ƙasar Nijar.
Allah bai reda ba. Wallahi wannan sakamakon addu'o'in da muke yi ne dare da rana. Da haka ko yanzu ba ku zub da makamman faɗa ba, kuma kar ku zub da makamman. Ku ci gaba da yi ma ƙasarmu ta Nijar addu'a. Ku ci gaba da yi ma shugabanninmu addu'a. Insha Allahu dukkan hasken da kuka fara gani a ƙasar Nijar, ina da yaƙini ga Allah bai kai kashi 10 daga cikin 100n da za a gani ba nan da shekara 5 insha Allahu. Da haka abin da ake da buƙata shine addu'a. Ku ci gaba da yi mana addu'a da fata alkhairi. Ko da ka ga abin da bai yi kyau ba, to kakka yi ma shugabanka mummunan addu'a. Kakka faɗi lalakkun magunguna, domin yin lalan magana kamar kana taimakon shaiɗan ne a kansa. Ba zan manta da wani hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani bawa Allah wanda wannan bawa Allah mashayi giya ne. Kuma yana zama majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana jin daɗin zama tare da Annabi. Amma kuma shaiɗan ya jarrabe sa da shan giya. Ya sha giya ba ɗaya ba biyu ba, ana masa haddi, ana bugunsa. Wata rana da ya shawo giya, aka zo da shi majalisa Annabi, aka ɗan bubbuge shi. Ana, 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 Allah shi waddanka wane. Sai da ya ba da bai, sai sahabbai na ce, "Allah shi waddanka, kai yanzu ba za ka iya barin shan giya ba?" Sai Annabi ya ce, "La, la tu'inu alaihi shaitan, la taqulu hakaza." Kar ku taimaki shaiɗan a kansa, domin tsine masa albarka da lala addu'ar da za ku yi masa, kuna ƙara taimakon shaiɗan nan a kansa. Da haka ko da ganin kai yi mutum kamar ya lalace, to abin da an naka matsayinka musulmi shine ka yi masa addu'a. Allah ka taimaki wane, Allah ka ceci wane daga sharrin shaiɗan, Allah ka ceci wane daga tallan laɗiyar duniya. Wannan shine abin da musulunci ya karantar da mu, ‘yan uwa musulmi. Saboda haka shine ya ce iya amfani da wannan dama in isar da saƙona na godiya ga dukkan al'umma ƙasar Nijar, yanda kuka nuna mana farin ciki, kuma kuka yi maraba, kuma kuka yi jinjina da ban girma ga hukuncin da Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ta yanke na ɗauka ta ɗaya daga cikin 'yan majalisun ƙasar Nijar. Al'umma sun nuna goyon baya, sun nuna jin daɗinsu, sun nuna dacewa, kuma sun nuna tabbaci haƙiƙan Majalisar Ceton Ƙasa ta yi abin da ya dace. To Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan bidiyo ina roƙonku duk wanda ya gansa ya tura sa zuwa ga wanda bai gani ba, domin ya samu saƙon godiya ta na matsayina ɗan Nijar mai kishin ƙasar Nijar, wanda kuka yi mana fata alkhairi, kuka yi ma shugabanninmu fata alkhairi. Allah ka tsare mana ƙasarmu ta Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da kwanciyar hankali da lafiya da lumana, Allah ka zumbugo su a ƙasarmu ta Nijar. Uƙubarka da azabarka da bala'inka da talaucinka da musibarka da yuwarka da fari da rashin ruwan sama da rashin zaman lafiya, Allah ka nisantar da shi daga ƙasarmu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Général d'armée, Président de la République du Niger, Allah ka tsare mana shi, Allah ka taimake sa, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka kare mana shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. Allah ka tsare sa gaba gare sa, Allah ka tsare shi baya gare shi, Allah ka tsare sa dama gare sa, Allah ka tsare sa hagu gare sa, Allah ka tsare sa sama gare sa, Allah ka tsare sa ƙasa gare sa. Maƙiyansa na bayyana da na ɓoye Allah ka karya masa, maƙiyansa na cikin gida da na waje Allah ka karya masa, maƙiyansa jar fata da baƙar fata Allah ka karya masa. Da mataimakin shugaban ƙasa Prime Minister Muhammad Ali Lamine Zeine da dukkan ɗaukakin mambobi waɗanda suke a cikin wannan gwamnati mai albarka ta Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, Allah ka taimake mu gaba ɗaya, Allah ka yi mana jagora, Allah ka ƙara cusa muna taimakon ƙasar Nijar, duk abin da zai zamanto alkhairi ga ƙasar Nijar da talakawan Nijar, Allah ka cusa mana shi a cikin zuciyoyinmu, duk abin da zai zamanto sharri da bala'i da musiba ga talakawan Nijar da ƙasar Nijar, Allah ka zare mana shi daga cikin zuciyoyinmu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.